ما الغير ما وما فوقتي وساعتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قصرت جيلاما. إلا الله لا إله إلا يا الله. فمن رام دارك باشتياق نبينا، فمن رام دارك باشتياق نبينا، فقد رام أمرا مستحالا محرما. إلا الله لا إله إلا كمن رام ماسك البدر يوما بأسبوع، ومن رام أود الأمس يوما وأيواما. لا إله إلا كما رام دارك الوسب أيضا قد أكسروا، ولكنهم قد غادروا متردما. إلا لا لا إله إلا فآثرته بل مصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريم، فوالله ما في القلب حظ لغيره، وغير رسول الله ليس لتلاما. الله لا إله إلا يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا على الله لا إله إلا الله لا إله إلا حق قدره ومقداره العظيم. Sheikh Ibrahim Inyas wa sa'adatul anam, shugaban masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba na mawaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake maulidin na mawaka ne, na ushaqun nabi, to ga tsarin yadda yake. Soyayyar manzan Allah, yabon manzan Allah abu ne mai girman gaske, amma kuma tana da tsari, tana da dokoki, kamar yadda sayyadi ya bayyana. To shi yasa za mu ɗauko samfuri irin na yabon manzan Allah. Wato shi Shehu Ibrahim ma gaba ɗaya rayuwarsa yanzu ya gaya mana cewa fawakti wa sa'ati sarraftu li zikiri salatan wa madhan qad sirtu jailama. Lokuta na gaba ɗaya, shau ya ce na juya su, na me da su ya zamanto yabon manzan Allah da kuma salati ga manzan Allah. Kuma abin da zai burge ka, shi Shehu Ibrahim bai san bacci ba. Shi Shehu Ibrahim a can a wasikto yana cewa ina yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a dazuna habibu ilahil arshi kidiman uhibbuhu wa azkuruhu, ni ina ambatan manzan Allah yaumi a inina, a ma'ana a yanzu inina wa yabon manzan Allah ne ke yi. Wa amsi a jiya na ma yabon manzan Allah ne ke yi. Wa anifi a yanzu na madai yabon manzan Allah ne ke yi. To saboda haka yabon manzan Allah shine ibadan da ba ta da lokaci. Salatin manzan Allah ita ce ibadan da ba ta da kaidi na alwala a na kaza, a kawai idan abin ya motsa. A can diwani na biyu shai yana cewa iza zukiral mukhtaru hannat yara'ati, kawai alkalami na sai ta begantu.
Hannat yara'ati, yanzu kawai alkalami sai ta motsa, litazini madihi, saboda ya ƙawata yabon manzan Allah, duna an umilal fikira, ba ma tare da na yi wani tunani ba. Hasan duk mawaki irin mu ƙanana, idan mutum zai yi wake sai gani wani ya yi sati bai kammala wakan ba. Ko ya akar makallahu, wani sai ya yi wata ma. Idan ka zo wani baitin sai ka kafe, sai ka yi tunanin duniyan nan, baitin gaban ta ki zuwa. Abubuwan zan ce ko to Shai Ibrahim ya ce duna an umilal fikira, ni fa ba tare da na saya na yi tunani me zan faɗi a gaba ba, me zan faɗi a duna an umilal fikira. Iza zukiral muhtaru hannat yara'ati litazyini madihi duna an umilal fikira. Saboda me? Iza qulta Abdullahi sayyidu halkihi litansib lahu ma shi'ita la tahtashil kubra. Saboda li anna rasulullahi madhul wa ruhuhu, fa kul ma fihi ma kad shi'ita la tahtashil itra. Shi manzon Allah shine yabo, shine ruhin yabon. Saboda haka fa kul ma fihi, ka faɗi duk abin da kake so akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kada ka ji tsoron korewa. Iza kulta Abdullahi, idan ka ce wa Annabi Muhammadu shi bawan Allah ne, farko ana so ka tabbatar da ubudiyarsa. Karka ce shi dan Allah ne, karka ce shi abokin Allah ne, karka ce shi sharikullahi. A'a, ka tabbatar masa da ubudiyarsa, shi bawan Allah ne. Wa innahu lamma qama Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. In ka tabbatar da ubudiyya, kuma sayyadu halkihi, kuma shine shugaban halitta kaf gaba ɗaya. In ka cire Allah, to in dai abin sunansa halitta ne, Annabi Muhammadu yana gaba da shi. To in ka tabbatar da wannan makami nasa guda biyu, litansib lahu ma shi'ita, ka dangana wa manzon Allah duk abin da kake so na yabo, la ta hata kufra, kada ka ji tsoron kafirci, dan ba za ka faɗi abin da Allah ya faɗa ba. Ko ba haka ba? Yanzu inda wani ne ya zo ya gaya mana, in ka gaisa da Allah, in ka gaisa da manzon Allah da Allah ka gaisa, zan ce haka Allah ka yi guduwi. Ko ba haka ba? Inda wani zai zo ya ce mana da manzon Allah ya ɗauki kasa ya wasa wa kafirai, Allah ya ce ba shi ne ba, Allah za mu ce kayi guduwi. Kamar zancen ko? Sai gashi ko muna ji a cikin Alkur'ani Allah yana cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulullahi, ba kai ne fa kai jifan ba lokacin da kai jifan Allah subhanahu wata'ala shine yayi jifa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. Saboda haka a lokacin da kuma guda
Allah ya sa yau zan ganka ido da ido.
Akramakallahu, akramakallahu.
Kullum ina ganin sa.
Akramakallahu. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. Eh. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. To wannan ba in nassin Qur'ani ba ne, inda wani sha'iri ne dan saboda son ya yabi manzon Allah in ya faɗi wannan kalamu, za mu ce masa a'a, kayi guluwi. Amma Allah ne da kansa ya ce innal lazina yubayi'unaka, sani cewa waɗanda suka yi mubaya'a da kai, ma'ana suka hada hannu da kai, suka gaisa, suka yi maka mubaya'a, to ya Rasulallahi, da ni suka yi mubaya'a, ma'ana da ni suka gaisa. Yaddullahi fauka aidihim, tafin Allah shine yake sama da tafinsu. Amma a wannan lokacin tafin manzon Allah ne yake saman tafin sahabbai. Dan manzo Allah ya ɗauki hannunsa ɗaya ya ce to wannan hannun Usmanu ne, ya azawa kan Hannayen sahabban manzon Allah. To kaga inda wani sha'iri ne ya zo ya gaya mana in ka gaisa da Annabi Muhammadu, to kamar da Allah ka gaisa, za mu ci a dala karkala ka ɗanyi baya, ka yi guluwi. To shi yasa in dai ka tabbatarwa manzan Allah ubudiyya cewa shi bawan Allah ne, to ka faɗi duk abin da za ka faɗa, ba za ka faɗi abin da Allah ya faɗa ba. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce litansib lahu ma shi'ita la tahtashil kufra, ka dangana wa manzan Allah duk abin da kake so, kada ka ji tsoron kafirci. Wani ayan ma idan ta zo aka gauraya wa aka juya aka juya, sai ka rasa ina Allah yake, ina manzan Allah yake. Kuma nassin Qur'ani ne, wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yi rudu. Sai Allah ya haɗa su, ya gwama su, sai ya nuna su Allah da manzansa abu ɗaya ne. Kuma in baka yadda ba har yanzu, idan ka sake dawowa ta shahudi, ma'ana buniyar Islam ala hamsin, a nan ma za ka gane cewa baka yi saka raba. To kaga me cewa an yi guluwi tauhidi ne, to tauhidi farko ka zo ka raba Allah da manzansa a tashahudi, sannan mu yadda kai sarkin tauhidi ne. To saboda haka Shehu Ibrahim a take a nan yake cewa a abal qalbu illa an yakuna mutayyaman. To zuciyar sha'irai duka haka yake. Shehu Ibrahim ya ce shi zuciyar tasa ce haka Allah ya halicce shi. Ko da yana so ya yabi wata, ko da yana so ya yabi wani abu, zuciyar ce za ta yi tasrifi taki. Ya ce Ibrahim, e ka yi haƙuri, ni zuciyar da aka sa maka ba na yabon wani ba ne, ba na son wani ba ne. Shi yasa yake cewa fa'asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumin walau kana Maryaman. Ita zuciya aka ce kai su me yasa kai haka? Ya ce wannan karan tana kama da karen gidan su Laila budurwata.
Mudurran labzi bi zikiri wasbihi wa asin bi wasbil badri durran munazzama. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimu silkin rusuli khatman muqaddama.
To an zo wajen sha'irai, in za a yi wa manzon Allah yabo, to unazzimu durran lafzi, ina tace gwalagwalan lafiza wanda sun dace da Annabi Muhammadu. Ko baka fi zancen ba? A to ko ni zaka yaba ka zo ka faɗi wannan mummuna ne, wannan mai katon kunne ne, wannan kaza, ai ba yabo na kai ba, ko ba haka ba ne? To abin da ake buƙata sai ka nemi shai guda mai cewa una zibu, ina sara durran lafazi, gwalagwalan lafaza, fi wasfi, cikin siffanta yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wajen siffanta Annabi Muhammadu, gwalagwalan lafaza nake tacewa. Shi yasa in Shehu Ibrahim ya yabi manzon Allah, idan wani ya zo sai dai ya taka birki ya zauna, ya san cewa ya gamu da wanda ya fi shi. Wa ahsin, mamakin kyautatawa, wa asin bi wasfil badri, mamakin kyautata wanda mutum zai yi wajen siffanta yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Albadri, kaji yanzu ya fara siffanta shi farin wata, durran shi lu'ulu'i ne, munazzama abin sarawa. To ga irin lafizan da Shehu Ibrahim yake gaya wa Annabi Muhammadu.
Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimu silkin rusuli khatman mukaddama.
Shi Annabi Muhammadu da yake yabo da nake ɗauko gwalagwalan lafaza, to shi Annabi Muhammadu miftahul futuhati, shine mabudin dukkanin buɗe-buɗe. Shi ya zo ya buɗe duniyan. Badawa bika'ul ardi zulmun wa zulmatun. An bayan zancen ko? Yanzu aljanna a rufe take, sai Annabi Muhammadu ne zai zo ya buɗe shi. To shi yasa duk wani abin da yake buɗe-buɗe, Annabi Muhammadu shi ya zo ya buɗe. Zuciyar bayi a rufe take, ba su san Allah ba, suna bautawa gumaka. Annabi Muhammadu shi ya zo ya buɗe zukatan mutane. Muhammadu miftahul futuhati. Ku ji abin da Shehu Ibrahim yake cewa sayyidi, shugabana, ma'ana shi kadai kenan ba. Kawai ka san shi Annabi rowanta ake yi.
Sai ka ji duk duniya kai ka fi son Annabi Muhammadu. Sai ka ji duk duniya kamar Annabi Muhammadu naka ne kai kadai. Shi yasa ka ji abu da ke zuwa sayyadi shugabana Muhammadu bin wa khatimu silkin rusuli, shine cikamakin zirin annabawa. Ma'ana allazi la nabiyya ba'dahu walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. To mun zo wajen kenan. To bari mu dawo kasa. Bashirun, shi mai bishara ne, nazirun, mai gargaɗi, muksitun wa huwa kasimun, shi mai rabo ne, jawadun, mai baiwa ne, karimun, mai karamci ne, basitul kaffi, mai shimfiɗaɗɗen tafin hannu ne, mun'iman, mai ni'imtarwa. Ka duba irin kalamu. Bashirun, idan ya yi maka bishara, wata rana idan ya abin ya tumbasa, sai ka ji ya ce maka Abubakar filjanna, Umaru filjanna, Usmanu filjanna, Aliyu filjanna. Sai ya jera maka kusan mutum 10 ya ba su aljanna. Kuma yanzu sai ka je yana cewa kullukum yadkhulul janna illa man aba. Kowa ba zai shiga aljanna sai wanda yaki. Faman ya aba ya Rasulullahi, wa zai ki shiga aljanna? Manzo Allah ya cewa man ata'ani, wanda ya bi ni, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min, faqad ya aba, hakika shi da kansa ya bi. Saboda haka mukaffa manzon Allah shi abun bi ne, aminun, amintacce, wa huwa shi annabi Muhammadu fir rusuli, a cikin manzanni ma mujtaban, zababbe ne. Habibu ilahul arshi, habibu ilahil arshi, shi masoyi ne na ubangijin al'arshi, bada'an, da farko, wa maktaman, da ƙarshe. Wa wallahi, na ransa muku da Allah, la tulfili Ahmad saniyan, ba za ku samu na biyun Annabi Muhammadu ba. Fa Ahmadu fardun, Annabi Muhammadu shi kadai ne, fardun, shi kadai ne, jauharun, jauhari ne, lan yuqassama, wanda ba za a raba ta ba. Fa in tas'aluni, in kuka tambaye ni, an habibi, ga masoyina, wa sayyidi, ga shugabana, fa Taha habibullahi. Amsan da zan baku shine Annabi Muhammadu mai suna Taha, habibullahi, masoyin Allah. Mal gairu ma wa ma, ina yake? In akwai, ina yake? Ku kawo shi. Shi kadai ne, ba shi da na biyu. Fawakti, lokuta na, wa sa'ati, da sa'o'ina, sarrabtu li zikrihi, na juya shi sun zamanto gaba ɗaya zuwa ga ambatan manzan Allah. Wani sahabi ya zo wajen manzan Allah ya ce, ya Rasulallahi, nawa zan sa maka a cikin lokuta na su zamanto yabonka? Ya ce, abin da ka ga dama. Sai manzan Allah ya ce masa, abin da ka ga dama. To daga nan da abin da ka ga dama, to daga nan abin da yake akwai, sai ya ce, na sa maka lokuta na a kashi uku, guda ɗaya, biyu na riƙe shi. Sai manzo Allah ya ce, ka kyauta, amma inda zaka kara yana da kyau. Ya ce, to na raba lokuta na rabi, na baka rabi, na riƙe rabi. Ya ce, ka kyauta, inda zaka kara yana da kyau. Ya ce, na raba shi kashi uku, na baka biyu, na riƙe ɗaya. Ya ce, ka yi kokori iya kokori, amma inda zaka kara yana. Manzo ya ce wa manzala, ya Rasulai, duk lokuta na na juya shi ya zamanto zuwa ga salati gare ka. Ya ce, izan in dai haka ne, to bukatunka za su biya, zunubanka Allah zai gafarta maka, duk abin da ka nema a wajen Allah, Allah zai maka. Ga Shehu Ibrahim na cewa fawakti wa sa'ati sarrabtu li zikrihi salatan wa madhan minhu kasirtu jailama. Inda zan cika da shi, to mu masu yabon manzon Allah sai dai mu yi iya namu, amma ga shugaban. Amma in mutum zai iya goda ya kama Shehu Ibrahim, to ga Shehu Ibrahim misalan da ya bayar. Ina ji sai da wataƙila za ta gwada kama Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce, famar rama darki fistiyaki nabiyina, duk wanda ya nemi ya riske ni. Wato gira ake fa a wajen yabon manzon Allah. In baka yadda ba, yanzu aka raba kalla in je in shiga wajen yarinyar da kake nema, kaga duk duniyar nan ba wanda zaka ki. Yanzu yadda kake so na wannan, zaka ji kuma baka so na, saboda mun shiga halara guda ɗaya. Kaga yarinyar da kake so shi nake so, kaga dole kai gira. To haka ake gira a halarar manzon Allah. Shi yasa yake cewa famar rama darki fisiyaki nabiyina, duk wanda yake so ya riske ni a fagen yabon manzon Allah, kai fakar rama amran, Hakika ya nemi abin da yake mustahili ne, kai ba mustahili ba ne, muharraman kwata-kwata ba, haramun ne, abu ne neman sama haramun ne. Misali yanzu neman annabci ai haramun ne ga kowane bawan Allah, saboda an rufe ƙofa. To ka ce za ka riske ni a fagen yabon manzon Allah, ya ce to ka nemi abu haramtacce, kawai ka hakura, ba za ka same ni ba. Sai Ibrahim, to ka dan buɗe ƙofa mana, ko da in mutum ya dan gwada wani abu zai ce zan buɗe muku ƙofa, ga kofan. In dai mutum ya nemi ya riske ni, to ga wani ƙofa. In ya yi wannan abin, Shehu Ibrahim ya ce to zai riske ni.
Kamar rama maskal badri yawman bi asbu'in wa man rama audal amsi yawman wa aiwama.
Akara kalla, ga ƙofofi guda biyu da Shehu Ibrahim ya yi. In ka yi wannan, Shehu ya ce to akwai alamun za ka riske ni. Wanda ya nemi ya riske ni, to kamar ya nemi ya taba farin wata ne da yasu. Dalla zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba ko? To Husaini a ɗan sassauto wannan nishau ya yi nisa, dukkan mutane suka ce ba za su iya taba farin wata da yasa ba. To me na biyu? To ga na biyu, kamar rama wa man rama audal amsi yawman wa aiwama. Wanda ya nemi ya riske ni a fagen yabon manzo Allah, to kamar mutum ne ya nemi jiya Juma'a ya dawo da shi yau Asabar. Zai yiwu? Eh, an yi wani nisa ko? Ko kuma ya nemi Alhamis ya dawo da shi yau Asabar, zai yiwu? To da Allah mu hakura, Shehu Ibrahim ba za mu riske shi ba a filin yabon manzon Allah. Kawai shine, ko ba haka ba? To Allah ya saka da alkhairi. Ga manyan baki sun zo, kuma mu ma mun daɗe muna tabawa wannan fage da muke ne cikin yabon manzon Allah. Wanda Allah ya jarrabe shi a wannan dagar, to ya san shi zababben Allah ne. Tunda Qur'ani daga Bakara hannasi malamai suka ce yabon manzon Allah ne. Allah da kansa yana yabon manzon Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi kadai in muka riƙe ya shi yabon manzon Allah. To saboda haka Allah ya bar mu, sai dai abin da ake buƙata da shine ya zamanto a irin wannan tsari, kuma kar a yi guluwi. Kuma a wajen yabon manzon Allah ba a hana ba. Ko shekaran jiya an tambaye shi abana, na ji Maulana yana cewa ya yabon manzon Allah da kida? Yace misalinsa kida din abin da yake fassarawa shine me abin da ya kunsa. Kayi kida, ka je kayi waken basa, to kaga wannan ya rage naka, kai ma ka san me kai. Kayi kida, ka yabi Allah, ka yabi manzon Allah, ka yabi addini musulunci, ka san wannan, kaga kuma kai ma baka saka ce wannan abin bashi da kyau ba. Sannan kuma har yanzu ka san shi kida shaidan yana kusa. To in ana kida din sai a yi shi da tsari, yadda yanzu muka zauna, ga mata a gefe, ga maza a gefe, ko baka fahimci zancen ba? To haka shari'a yake so. Shi manzon Allah din shari'a aka turo da shi. To duk abin da za a yi, kar a zo a saba wa shari'ar manzon Allah.
اللهم صل سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل سيدنا محمد كحلا مرضيا، اللهم صل سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Sayyidi, gaskiya ne haka.
A lokacin manzo Allah.
Masha Allah.